Tsiron da ake kira habbatus sauda, ko kuma ka ce black seed a turance, tsiro ne da ya yi shuhura a faɗin duniya ta ɓangaren magunguna daban-daban. Yana da dogon tarihi, yana yin ganye, furanni da ‘'ya'ya kamar kowace bishiya, haka kuma ana yin mansa. Komai na jikinsa yana da amfani da fa'idar da yake yi a jikin ɗan adam. A taƙaice zan yi magana ne akan ‘'ya'yansa, yadda ake amfani da shi domin magance matsalar zafin fitsari wacce ake fama da ita a daidai lokacin da ake fama da yanayin gwarjin zafin rana. Mafi yawan mazaje suna fama da wannan matsala ta zafin fitsari in mutum bai kasance yana shan ruwa mai yawa ba, ko kuma in mutum bai taƙaita wa kansa shiga rana ba, sai ya riƙa fama da wannan matsala ta zafin fitsari. Hanya mafi sauƙi shi ne a samu habbatus sauda, a tafasa, a matse lemun tsami kaɗan a ciki, kuma a sa zuma ko suga daidai yanda ake buƙata. Sai mai fama da wannan matsala ya riƙa sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana. Insha Allahu za a yi bankwana da matsalar zafin fitsari da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.